Matasa ne fa suke biki, sun ɗauko mata da makaɗi, mu kuma an kira sallah za mu yi sallah. Sai suka aiko wa masallacin notice, wai liman ya ja ƙaramar sura, lokacinsu yana ƙurewa, za su tada kiɗansu. Wallahi malam, don haka ayi a gama sallah, su ba sallar mu ne ta dame su ba, don haka za su kiɗa. Akwai iyayensu kuma a gurin. To kaga yanzu irin wannan, yanzu kai ma da ake gaya maka kana tsuka, to kuma dole su yi kenan sai wannan auren yayi albarka. Ina son fa ku gane, kun ga iyayenmu matan nan da suka aure a baya, yanzu kowa ya tashi ya ga uwarsa a gidan da babansa. Wallahi darajar ibada ne da suka yi, da kuma sun riƙe auren a matsayin ibada, ba ilimi suka tara ba. Akwai tsofaffin mata da yanzu ko ƙawa'idi ba za su iya karanta maka ba daga farkonsa har ƙarshensa, ko ba za su iya karanta maka irin sabbi ba daga sabbi zuwa nasi, amma sun yadda auren nan ibada ce, kuma sun yadda mazajensu su ne aljannarsu, kuma suka yi musu biyayya, ba su taɓa yaji ba. Haka aka haife ka ka girma ka ga uwarka, amma kai yanzu ka auri mata kun yi kiɗa, ka sake ta ‘ya'yanku biyu, ka sake aurowa wata, ka sake ‘ya'yanku biyu, kana da ‘ya'ya shida duk ba uwarsu a gidan. Ai daga nan ya kamata ka ce baka da albarka. Ko sai wani ya zo ya gaya maka? Ban ji ba. Kana jiran sai wani ya zo ya gaya maka? Baka ce komai ba. To ai daga wannan hanyoyin ka san ba za ka yi albarka ba. Ku fahimci abin da nake nufi. Yanzu dattawa suna nan, wani yayi shekara 70, in ma ya aure mata huɗu ne, uwar gidan da ya fara aure da wanda suke duk suna nan a cikin gidan, ‘ya'yansu suna nan. Amma tun da kai aka haife ka kace auren ka sai da kiɗa da su Bob Marley da Michael Jackson da wane ne, da day one ku ne kaza, day two ku ne kaza, day wane ne. In Allah ya da wata 2 zuwa 3 kwa sai ka fara samun saɓani da matar. Kuma ku faɗa tsakaninku da Allah in ba haka ba ne. Shi yasa kake gani ana ta rubuto wasu irin tambayoyi. Haka za ku ƙare, ba baki nake muku ba, amma haka za ku ƙare ba albarka, don kun ƙi ku bi tafarkin manzon Allah. Su kuma waɗancan tsoro ake ba su da tafarkin manzon Allah, wanda ya saba, ki bi mijinki sau da ƙafa, aljannarki tana ƙarƙashinsa. Haka suka rayu, kuma aka samu su ma mazajen bayin Allah ne tsofaffi na daɗin, ba maganar su yi zalunci, ba cuta, ba komai, yana zaune da ita ne haka shekararsu 80, amma jikokinsu yanzu sun yi aure huɗu. Shi na huɗu ma yana kan gada-gada, gargada ake a kansa tukunna. Ai tun ranar da ka zama za ka ɗauki yarinyar da kake nema a bayan mashin, wani kasiya da karatiya, kana yawo da ita kuna raba kati, kai daga nan ka san albarkar ku ta tafi. Wacce ba za ka aura ce ita kake yawo da ita, ka ba da kati, yaushe za a ɗaura auren? A ai ga ta nan ma. Wai yanzu kai wai nuna mana ita kake, wai ga ta nan. A ina? Ai mun san abin da kake ciki, wallahi ba za ka yi albarka ba ne. Ka yi haƙuri sai na faɗa. In za ka tsaya ka bi manzon Allah ka bi. Haka kuke yi. Ku je ku ta ɗaukan wani foto wai before Fatiha. Kai yanzu in an gaya maka dan Allah me yasa ba za ka zama after Fatiha ba? Before Fatiha kan ba kafiran Makka ma before Fatiha ne fa. Ba kafin Fatiha aka duk suka yi zamanin su ba, da Fatiha ta zo ai sun daina. To kai yanzu Fatihar ta zo ka ce a ba za ka yi albarka ba. Ka kalle ni da kyau, billahi lazi, kuma ko kai na barin sun kuyar ba. Ehe. Saboda haka ku tsaya ku bi manzon Allah. Duk wannan yayayen da kuka ɗebo shi ya cuce mu, kuma shi yake cutar ku. Malam, ka ga cewa an haifu da ƴaƴa mace da ƴaƴa biyar, kuma wallahi ta tafi. To kai ubansu yanzu wani bayani za ka musu waɗannan yaran da suka girma sun kai su gama jami'a, uwarsu ba ta gidan? Cewa za ka kun yi faɗa da uwar, kuma uwarsu ce azzaluma. Ranar da suka je gurinta suka tambaye ta, ke me yasa kika bar gidan babanmu? Ta ce babanku ne azzalumi. To waye azzalumin yanzu a ciki?